Ke son biɗa, akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Hello? Eh, muna magana ba, ɗan uwan shi ne shigo. Wallahi akwai matsala in gaya miki. Matar shi ba? Eh, shi ne muka tattauna akan maganar. Shi ne kika ji na ce miki bari zan kira ki. To yanzu yaushe za ki leƙo? Wallahi akwai hira mai daɗi. Har da abu mai daɗi ma kuwa.
Mata, na dawo. Kin ji kuma magana kuɗin magani wai 600,000 fa.
Wani irin magani ne har 600,000?
Abin ya tsorata ni. Sai to wannan ba su ga hidimar da muka yi ba ne kwanan nan wai.
Magani 600,000, wani irin magani ne wannan?
Wallahi wai ta yi magana, ummar ta yi mai magani magana 600,000, na ce 600,000 a gidan nan a wannan yanayi da muke ciki.
Ba komai. Ka kwantar da hankalinka. Ba komai, Allah ya rufa asiri, insha Allah zan sanar da shi. Ba zai gagara ba.
Ta abubuwan nan suna yin yawa.
Ba damuwa. Shi daman Allah ya kaddara maka abu. Sai dai kawai addu'a. In Allah ya yarda kar ka damu, zan san da zan yi.
Na gode da ƙoƙarin da kike.
Allah ya rufa asiri. Anya waɗannan mutane suna da gaskiya. Halo? Ke kina jin wani labari?
Hajjiya da lafiya. Na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ƙaho ba. Aikin nan fa zan iya shi, amma na bari keki.
To ai da ka je ka yi.
Abin da ya sa ba zan yi da kaina ba, idan na je gabaki ɗaya ɓarewa za a yi, kowa ya rasa, har ma har gwara ni ma ba zan rasa abin da zan riƙe ba, amma ku da ka yau kun ci na ƙarshe, shi ya sa ba zan yi da kaina ba.
Haba, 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 wannan kuɗin ma ni fa ba samun sanai ba fa. Ni kaina wahala nake yi. Saboda Allah da Annabi da kuɗin nan ya zo hannuna da yanzu na sallame ka na huta. Ni wannan abin ma ya zama min masifa don ka fitine ni da yawa.
Yanzu dai wanne lokaci ne ko kuma wacce rana ce ƙarshe?
Yau ɗin nan, insha Allahu nake sa rai kuɗin nan za su zo hannu. Zan kirawo ka in baka naka kasau ɗin.
Kin yi alƙawari?
In Allah ya yarda. Amma wannan fitina ai ya ishe ni.
Shi tubalin toka da an aza zai sauka ya warware dukan tufuka, yi ƙarya ta kan.
Ni ina jin tsoron kin ga shi zai iya biya, amma ni ina jin tsoron kar ya kirawo yayansa. Yayansa ya ce kuɗin sun yawa, sai nake ganin mu ɗan rage wani abu. Ko da yake wallahi ma za su iya biya, mugayen masu kuɗi ne, biki ga kuɗin su ba. Za su iya rabu da su ma kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karima?
San da zuwa.
Ya gida ba. Da kike wani?
Lafiya ƙalau. Wallahi da gida nake waya, nake gaya musu irin son da kake yi min. Ga ɗawainiya ga wahalhalu.
Ayya ba matsala, ai karki damu, in Allah ya yarda yau kuɗin nan za su shigo, in Allah ya yarda. Sannan karki damu.
Allah ya yarda. Na gode sosai. Allah ya ƙara buɗi.
Insha Allah.
Gaskiya na yi dacen miji, babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mana son juna kuma Allah ya bar mu tare.
Asa alhamdulillah, ai shi gaman jini kenan insha Allah. Allah ya rufa asiri. Ma ina jin daɗin yanda ai kike kula da ni. Ai ina son ki ne, ba abin da ba zan iya akan ki ba.
Kana zo na.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi raji'una. Ai ni ma na iya zikirin.
raji'un. La ilaha illa anta subhanaka.
Inni kuntu minaz zalimin. To yawa sannu.
Sannu. Inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'una.
Hajiya dawo lafiya. Gidan nan, ‘yarki ba ta gidan nan, sannan kuma ke ba miji ne da ke ba. Sabida haka zan zauna a gidan nan in jira har a kawo.
A nan gidan Jagwa?
Ƙwarai da gaske.
Da ni da kai a gidan nan?
Sosai ma kuwa.
Jagwa. Ba miji ne da ni ba ka zo ka zauna a gidan nan? Wallahi sai dai in fitan bar maka gidan. Amma ni dai kan ba zan zauna garje da kai in zauna da kai a gidan nan ba. Wannan wani irin masifa ne wannan? A'a.
To yanzu mece ne magana na ƙarshe wanda da kashi ba za a sake samu wata matsala ba? So nake a zo ƙarshen wannan zancen. Yau, gobe, jibi abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Haba Jagwa. Wai me yasa kake yin haka Jagwa? Shi kuɗin nan ni kaina baka gani da kuɗin ba. Ballantana ka ce kuɗin nan karɓo su na yi na hana ka. Ni ma ban same su ko ba. Da na same su ai da na baka kasonka ko tun da na riga na yi alkawari. Ban same su ba amma ka dame ni kullum da rana ga ka kai ya ƙare ma yanzu ba ka shigowa da sallama sai dai ka shigo in gan ka falo ƙiƙa ka zauna.
Hajiya da lafiya. Sabgan nan fa da ni aka kullata. Alfarman nan fa kin ci alfarmata. Kin ci albarkaci na. Saboda inna kika zauna har wannan abin ya faru a ƙarƙashi na kuma da sa hannuna kika zauna har wannan abin ya tabbata. Kin ga ko dole ne a bani nawa a san yadda za a yi da ni.
Za su kai mana rawar kujera tsakar gida.
Rawa kuma? Ina zama da taɓa yin rawa.
A sa mana kiɗa, ba za ka tashi kai ba kenan, a sa mana kiɗi. Maza yi girgiza, girgiza maza yi ga lala ga lala. Ga lala ga lala.
Saki ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambato.
Yawa maza maza ci gaba yi ta yi ta yi.
Sama mata. Bani ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambato na kai.
Ɗauko mu ga waye.
Shi ne gida.
Ɗauko mana kiɗa.
Zan so
Na me?
A kan da ni kuɗin nan ne suka shigo.
Yau maza tura musu maza.
To na kan son tura.
Akawunt ɗin mata ka za ka tura.
To yanzu yanzu nan.
Mai kishi shi ke neman ruwa, san ka can kara da kiyashi, ɗaukar ba zai daɗi ba, san gaske ba san ƙarya ba, shi ne nan yake ɗorewa.
An tura.
Ka bar kyalkyali ka bi dahir, nemi farin ciki bar ƙawa, ba za ka yi da na sani ba.
Na ce maka ka ji in Allah ya yarda yau nake sa ran insha Allahu kuɗin nan za su zo hannuna, suna zuwa hannuna zan kirawo ka in baka ka san ka ni ma in huta don wallahi ka ishe ni ka zama ƙashin wuya.
Zan ji, amma a tabbatar da al'amarin nan yadda aka yi alƙawari hakan ya samu shi ne kawai mafita za a tsallake. Zan tafi.
Allah kai ka lafiya.
Shi ke ba komai.
Na shiga uku da wannan bawan Allah. Wani irin fitina ne wannan? Saboda Allah, ni kaina kuɗin na fa, ni ma wahala nake sha. Ban same su ba. Kwana biyu kenan, wallahi ko tsotsar ƙashin kaza ban yi ba. Ina ƙoƙarin in karɓa ba, amma ka zo ka sa ni a gaba don mayata. Ni wallahi da wani hanya da na bi na rabu da kai in huta. Wannan irin masifa. Ita yarinya a can babbarta ta huta ba, nan baka bar ni na huta ba, wani irin bala'i ne wannan? A'a, kai, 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 kai. Neman abun wani akwai wahala gaskiya.
Wallahi ya zo muna ta magana ne dai akai. Ke da Allah ki zo da Allah akwai labari wallahi. Allah da gaske akwai labari. Ke kin ga wani ko kuɗin magani 600,000, kin taɓa jin kuɗin magani 600,000?
Wannan lamarin nasu ya fara bani tsoro.
Mata ya? Akwai wani matsala ba. Akwai matsala.
Me yake faruwa?
Jikin yarinyar na ya ƙara rikicewa. Wallahi da ƙyar na samu na fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Allah taimaka ki kira yaya, kira yaya a waya.
Na fa gaya mar, na gaya mar wallahi zaka ga alad ya tura, na tabbatar ya tura wallahi.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba.
Su mama har an ga kuɗi an fara kira. Salamu alaikum mama.
Haka za mu yi da ke?
Kuɗi fa na turo miki ko biki gani ba?
200,000 fa na gani Karima.
Na ɗauka man kira na kika yi ki mun godiya.
Eh, lallai. Yarinyar nan.
A mama, 200,000 fa ina laifi, ai na yi ƙoƙari.
Lallai. Haka za mu yi da ke kenan? Haka za ki dinga tsatsinka min kuɗi?
Ni ma fa ina da 'yan buƙatu da nake so zan yi.
200,000?
Ah, to yanzu mama ki account ɗinki ma idan aka tura miki 600,000 ai sai ya maƙale.
To, account ɗin nawa ne ba zai iya ke wallahi ko miliyan 6 zai ɗauka. Ballantana 600,000.
Gaskiya mama kan mu fara haka da ke. Ya kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi.
Ki bani 200,000? Haba Karima, anya Karima, kina da imani ko kina tausayi na? Duk wannan wahalan da nake yi Karima.
Gaskiya mama bana son irin haka. Idan wasu kuɗin suka zo sai na turo miki, harkan nan fa yanzu aka fara ta.
Eh, lallai yarinyar nan za mu sa kafan wando ɗaya da ke. Karima, ina nan ina fama da wannan fitinanne jagwa ba dare ba rana a gidan nan.
Ni ma fa ina da 'yan buƙatu da nake so zan yi.
Amma ke can ki ce wai ke kin ɗibo wa'annan kuɗaɗen za ki yi naki da su? To wallahi wallahi Karima, kin san Allah zan sa yanzu zan sa mayafina zan biyo ki har gidan nan. Wannan ai renin hankali ne. Shi wannan mayataccen yana nan yana ƙwarzaba sai an ba shi kuɗi. Ki tashi ki turo da 200,000? Eh lallai gaskiya haka ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Shi tubalin toka da an aza zai sauka ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba. Damuwa mai kau da nutsuwa.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum. A yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama ta ɗaure ƙasa, babu mafita sai dai Allah. Ho labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu.
Wannan abin duk da ake da haɗin bakin ki.
Kaga da Allah dakata malam. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko?
Wani za a haka?
Me yake da maka ko ka sha wani abu ne ban sani ba?
A ƙoƙarinsa na sama kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, ya rasa aikinsa, ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya.
An rufe bankin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan magana ba.
Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata akan ho. Shin Silalla ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta?
Abokina, a bawar abin da
Ka sake ni?
Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki?
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake, da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi.
Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turƙa shi. Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na.